الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba kowace rana ta Talata dare na Laraba, yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aishi, wanda yau shine darasi na 10, kuma muna cikin babu sabari. Za mu tashi kan hadisi na 41, hadisi na Khabbab bin al-Aratta, wanda satin da ya gabata mun ce za mu yi ta'arifin shi kaɗan, shi wannan sahabi Khabbab bin al-Aratta, saboda sahabi ne mai tarihi wanda yana na shidda a cikin addinin musulunci, ma'ana yana daga cikin na farkon musulunta, shine na shidda ga rigaya shiga addinin musulunci, wanda kuma asalin shi bawa ne, kuma Allah subhanahu wataala ya kaddare shi da shiga addinin musulunci. Duk azabar da ake yi mai ta aga ya bar annabi, wannan azaba ba ta ya bar annabi ba, har ya mutu yana riƙe da wannan addini na musulunci. To za mu ga Khabbab bin Aratta, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce shakawna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kai ƙara zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace irin ƙara? Iri yanda ake azabtar da su, ana yi musu ta'annuti daban-daban, wanda Khabbab bin Aratta, ɗaya daga cikin mushrikan Makka, ana kira ta Ummu Ammar, ita ta saye shi. To mutanen da sun kasance suna azabtar da shi, a kamo gashi ne a jawo shi giriri, ana mai azaba, wanda tun gabana annabi ya hito daga gidan Arqam bin Abi Arqam yake tare da annabi, shine na shidda a cikin addini, mutum biyar kawai sun karge shi, shine na shidda. Ayi musu ta'annuti, ayi musu azaba daban-daban. To sai ya ce mun ga kai ƙara zuwa ga annabi irin azabar da ake muna. Wa huwa mutawassidun, ko da mun ga zo annabi mutawassidun burdatan lahu fi zillil ka'aba, yayi majingini da mayahinsa, ko kace da bargonsa, ko kace da rigarsa, domin burda kamar irin ƙaton zanan nan ne mai kamar bargo, ana yi a yi mayahi da shi, ana iya a sai bargo na tuha, ana iya a sai kamar riga, shine burda. To annabi ya ɗan ƙwanƙwashe shi sai ya majingini da shi fi zillil ka'aba, ƙarƙashin inuwa ta Ka'aba. Ma'ana annabi yana ƙasan ɗakin Ka'aba, yana kwance yana kishingide. Khabbab bin Aratta sun ka zo wurin annabi suna kamai koke. Faƙulna, Yace sai muka ce, ala tastansiru lana, shin annabi ba za ka nema mana cin nasara ba? Ma'ana shin ba za ka roƙa mana Allah ba mu samu cin nasara akan wannan kahirai irin azabar suke muna? Ala tad'u lana, shin annabi ba za ka roƙa mana Allah ba? To ko da sun ka zo annabi yana kishin gide, annabi sai ya tashi zamne. Faqala, annabi ya ce musu, qad kana man qablakum, ya kasance al'ummomin da suka gabace ku, yu'khadhu ar-rajulu, ana zawwa da mutum a kamo shi, fa yuhfaru lahu fil ardi, ay mai rami a cikin ƙasa. Mun san rami, sai a zo da mutum a gina rami, in an gina rami, fa yuj'alu fiha, sai a saya cikin ramin nan, a saya cikin ƙasa. In an saya cikin ƙasa, sai a maida ƙasa. Yanzu misali an gina rami an sa mutum bakin ƙirjin shi ko bakin wuya, an sukuta shi gaba ɗai, an maida ƙasa. Duk abin da aka yi mai shi na iya karewa, yana iya sawa hannu ya tare, bai iyawa. To haka ake sayya mutum cikin rami. Sun wayi uta bi minshari, sai a zo da zartu. Mun san zartu. Fayudau, sai aza wannan zartu ala ra'asi, akan kanshi, tsakiyar kai ne kenan, akan mayanka, akan mayanka. Fayuj'alu nisfaini, sai a sanya mutum ya rabu gida biyu. Azaba da ake mutum kenan. Koko nau'in azaba na biyu, ba ya gashi yana cikin rami ba, kaga babu komai sai kai da wuya, shina cikin rami. To nau'in azaba na biyu, wa yumshadu bi amshadil hadidi, wa yumshadu, sai a shate kansa, bi amshadil hadidi, da mashati na ƙarhe. Kasa asabu shine mashati. Sai a shace ma mutum kai da mashati na ƙarhe. Karka ce nan wurin gashi ake nuhi, bari ka ga inda ake nuhi. Ma duna lahamihi wa azmihi, abinda yake tsakanin kansa, tsakanin namansa da gashinsa. Yanzu misali, ya ce tsakanin nama da gashi, kenan dibai a soka abin nan asago nan inda naman mutum, ba inda gashi ba, sai a sa asago, sai an soka, an soka asago, sai a taso haka, tun daga kashe ga nama. Ai kun ga nan kashi ne ko nan sama nama, ba a batun gashi. To he a sa tsakanin nama da kashi, sai a soka asago na ƙarhewa, a soka sai ya tai tan, sai a tasa haɓa da gashin da nama duk sai ɓakka kawai. Saboda me? Saboda mutum ya riko da addini. Annabi ya ce duk wannan azaba da ake musu, ma yasudduhu zalika an dinihi, bai sai ya mutu ya bar addini shi. Kana gani ake ɗauko zarto a ta yankan ɗan uwanka sai a raba shi biyu. Kana gani ake ɗauko mashati na ƙarhe a aza shi tsakanin ƙashi da nama, a tassa gashi da nama da gaba ɗaya na mutum, a bar ɓakka ta kai, amma ba zai saka ba zai sai ya bar addinin ka ba. Duk wannan azaba da ake musu. To sai annabi na son ya nuna musu, ashe da irin abin da kuke haɗuwa da shi da abin da na gabanin ku ya haɗu da shi wahin tsanani. Abin da na gabanin ku ya haɗu da shi ya yi tsanani. Annabi ya ce wallahi, annabi ya ce ina rantsuwa da Allah, la yutimmanna Allahu hadha al-amra, sai Allah ya cike wannan al'amari na addinin shi, alƙawali ne shi, hatta yasiru rakibu min San'an. Annabi ya ce matahi wanda yake bisa abin hawa nai sai ya kai inda zai hawa abin hawan shi min San'an, tun daga garin da ake kira San'an, Ila Hadramaut, zuwa garin da ake kira Hadramaut. Annabi ya ce zai tai a cikin aminci, zai tai tun daga nisan wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Annabi ya ce la ya khafu illa Allah, baya jin tsoron kowa in banda Allah. Yana bisa abin hawa ne shi doguwar tahiya, amma baya jin tsoron kowa in banda Allah. Wadhibu ala ganamihi, haka ba zai ji tsoron kura ta ci dabbar shi ba, ba abin da yake shi ma tsoro. Annabi ya ce walakin nakum, sai dai ku tasta'jiluna, gaugawa kuke, kuna gaugawa ne, sai Allah ya cike al'amarinsa. Ɗan adam gauga gare shi, alƙawalin Allah baya tashi. Alƙawalin da Allah ya li yuzhirahu ala dini kullihi. Duk wannan abar kaga yanzu duniyar nan ta rikice, ga makiya addini nan sun so, suna son su yi haɗin kai domin su ga sun ƙare da Afirka ɓangaren musulmi, Allah ba su iyawa. Alƙawali ne na Allah, ba su iyawa. Sai in mu musulmi mun kai rauni, amma in mun riƙe Allah, wallahi maƙiya addini yayi kaɗan. Mu dai riƙe Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe addinin Allah. Ku ga yanda Allah zai kare mu, yanda Allah zai kare addinin shi. Saboda ya ce li yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Wani wuri walau karihal mushrikun. Ko mushrikai ba su so, ko kafirai ba su so, sai Allah ya cike wannan addinin sa, sai Allah ya bayyana shi. Ashe mu ta roƙon Allah, kuma mu dage ga bauta ga Allah, mu bi addinin Allah yanda Allah ya muna umarni, ku ga yanda Allah zai kare mu. Wallahi alƙawali ne na Allah. To shine annabi yake karantar da wannan sahabban nasa masu daraja. Annabi na karantar da su cewa Allah ya yi alƙawali sai ya cike wannan al'amari na addini. Ashe al'amarin addini Allah ne ke tare da abinsa. Musulmi Allah ne ke kare su. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah baya ba da wannan ƙofa ta kafirai su mamaye musulmi, sai wa idan musulmi ku yi rauni. Dan haka ku dage da addu'a, ku bi umarni na Allah, ku bar sabon Allah, ku ga duk makiyan addini yadda suke so su ga sun karyar da ku, wallahi ba su iya. Alƙawari ne na Allah. Allah sa mu gane. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa huwa mutawassidun burdatan, annabi yana kishin gida ya majingini da wannan mayafin nasu, ko mu ce bargon nasa. Da sahabbai sun ka zo sun ka ce ma annabi, wa qad laqina min al-mushrikeena shidda, haƙiƙa mun haɗu ga wannan mushrikai, mun haɗu da tsanani mai yawa, iri yadda suke azabtar da mu. Na'am. Sai hadisi na gaba. Yace wani Abi Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'udu, Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa. Ƙala, da Allah shi ƙara mai yarda. Ƙala Abdullah dan Mas'ud ya ce lamma kana yawm Hunain, yayin da ya kasance ini na Hunain, ini wanda an kai gazwatu Hunain, wa yawm Hunain id a'jabatkum kasratukum. To radda an kai wannan gazwa ta Hunain, athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan, annabi ya fifita, shine asara, annabi ya fifita nasan wasu mutane fil ismati, cikin rabon da yayi, saboda an samu ganima da kusan ba a taɓa samun irin ta. Ga sahabbai za a raba wannan ganima, to annabi ya fifita wasu akan wasu. Fa'aba, annabi ya baiwa al-Aqra bin Habisin, annabi ya ba Aqra dan Habisin mi'atan min al-ibli, raƙumi ɗaiɗai har raƙumi 100 an ka bashi. Wa aba Uyainata bin Hisnin mithla zalik, shi ma Uyaina ɗan Hisn an bashi shi ma raƙumi 100. Wa nasan, wasu mutane ma annabi ya ba su Min ashrafil arbi, daga cikin shugabannin larabu. Wa asarahum, annabi ya fifita su yawma izu wannan ini fil qismati, cikin rabon da yayi. Kar ku manta, shi wannan gazwa ta Hunain ayyuta ne bayan fatahin Makka. Akwai da yawa waɗanda tamkar fursunoni ne suke, mun san fursunoni, tamkar an ci su ne da yaƙi, tamkar ɗan kwaso ne suke. Kuma wasu su kawai sun taho ne saboda me? Sun sa idan an samu ganima annabi yana ba mutane, ba su riga sun shiga addinin musulunci. Da yawa wanda shugabanni ne ma na larabu ba shigo addinin musulunci ba, amma kuma tare da su an kai wannan gazwa. Akwai al-mu'allafat qulubuhum, wanda su ana son a ba su saboda matsayinsu jagorori ne a cikin kabilolinsu. Idan an ka ba su za su shiga addinin musulunci, sanadiyar shigarsu za a samu mutane da yawa sun shiga addinin musulunci, wanda Qur'ani ma ya bayani irinsu, al-mu'allafat qulubuhum. To annabi duba da wannan sai annabi ya fifita ba su wannan ganima. Sahabbai da yawa mayaka akwai wanda bai samu komai ba, sai annabi ya fifita wasu akan wasu saboda me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, duk abin da annabi ya wahayi ne daga Allah. Allah ne ke nuna mai ikaza barka. Shi yasa Allah saukar da ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu, cikin ɓangaren shari'a ko ɓangaren ganima, abin da annabi ya ba ku karɓa, wanda bai ba ku ba ku hannu. Karka ce kala, kar ka ce gani baban ba, an gane ka kame bakinka. To haka annabi ya fifita wasu akan wasu wannan ini ɓangaren rabo. Faqala rajulun, sai wani mutum ya faɗa ya ce wallahi inna hadhihi ismatun ma udila fiha, la hawla wala quwwata illa billah. Yace yana rantsuwa da Allah, wannan rabo ba ai adalci a cikin sa. Annabi ne an faɗa ma wannan magana. Wama uridu fiha wajhullah, ya ce kai wannan rabo da an kai ba a nufaci dan Allah ba, ba dan Allah an kai ba, eh ba dan Allah an kai ba. Fa qultu, marwayatun hadisi wani na Abdullah dan Mas'ud, da yaji wannan mutu ya faɗi wannan magana, fa qultu, Abdullah dan Mas'ud ya ce sai ni ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan zancen naka sai na labarta mu annabi shi, wallahi sai na zo na faɗa mu annabi ga abin da ka faɗa. Abdullah dan Mas'udu fa ataituhu, ya ce ko sai ni zo mu annabi, fa akhbartuhu, ni bashi labari bima qala, dangane da abin da shi wancan mutu ya ce. Ina faɗa mu annabi wannan magana, fataghayyara wajhuhu, sai huska annabi ta canza, hatta kana kasirfi, ka ce dai huska annabi ta kasance kasirfi, yanda ka san asirfi, asirfi abin da ake jima da shi ne. In kana son ce garura, mun san garura, garura ja, ai mun ga yanda take ko jawur. To huska annabi sai da ta kade ta yi ja. Sun maƙala, sai annabi ya ce faman ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu, wane ne kuma duniyar nan zai yi adalci in Allah da annabi ba su yi adalci ba? Wane ne kuma wanda zai yi adalci? To kun ga wannan hadisin, wannan gaba zai karantar da kai abin da annabi yayi umarni ne nawa? Umarni ne da Allah. Rabon da yayi Allah ne mai umarni shi. To shi ne annabi ce idan Allah da annabi ba su yi adalci ba, duniyan nan kuma wannan zai yi adalci? Sun maƙala, sai annabi ya ce yarhamullahu Musa, Allah shi rahama ga Annabi Musa alaihi salam. Qad uziya, haƙiƙa an cutar da shi Bi aksara min haza, fiye da wannan magana da aka faɗi gare ni. Amma fa sabara, ya hankuri. Allahu akbar. To muhallin shahid kin hadisin da ke ga duka hadisin ga da an ka koro mana, ayi rabo ayi rabo, wanga gaba ne hadisi yake so ya karantar da mu yanda annabi yayi addu'a ga dan uwan shi Annabi Musa. Kuma sai hadisin na karantar da mu ashe annabawan Allah mutanansu suna cutar da su, kuma sai su yi hankuri. Ana gaya musu magunguna sai su yi hankuri. Dan annabi gashi shi ma an faɗi wannan magana gare shi. Kuma kadiba lokacin da an ka faɗi wannan magana ga annabi, bayan wani shekara 8 ne da yin hijira, karka cewa farkon manzanci ne, bayan shekara 8, bayan mutane sun karɓi addini, Allah ya tabbatar da addini shi, amma duk da wannan mutane ba za a rasa lalakun magunguna ga wasu ba. To ina da farko, inda yanzu gashi bayan shekara 8 da hijira an faɗi wannan ga annabi, ya kake ganin farkon da'awar annabi? Yalla mun fahimta. Kenan hankuri ɗabi'an manzanni ce. Dan gashi annabi ya karantar da mu. Fa qultu, Abdullah dan Mas'ud kenan. Fa qultu, Abdullah dan Mas'ud ya ce sai ni ce la jarama, eh lalle kai, kamar tabbas, kamar yanzu alwashi ne doka maka shi, tunda ya ga abin da ya faru, da ya zaka ya kama annabi abin da an ka faɗi gare shi, ya ga huskar annabi ta canza, sai ya ɗauki alwashi ya ce la jarama, ba matsala, tabbas, ko kuma ce tabbas ko yanzu ta faru ta ƙare, la arfa'u ilaihi ba'daha hadisan, da ɗai ko bayan wannan magana ba zan taɓa ɗaukar wata magana ba in kai ma annabi. Kun fahimta? Bayan wannan magana da ya kai ma annabi, ya ce ba zai taɓa ɗaukar magana ba ya kai ma annabi ita. To saboda me? Saboda me idan ka faɗi lalan magana ga annabi yayi alƙawari ba zai kai ma annabi ita ba? Saboda bai son ɓacin ra annabi. Ya faɗi magana ga annabi, ya game yanda rayuwar annabi ta canza. Ashe mutum ya ɗauki wani tsegumi ya zo ya kai ma ba alkhairi ba ne. Kuma ku riƙa lura, in ka ce kana son mutum, kar ka yi sake ka kai mai abin da ke ɓata mai rai. Ka biyo wani wuri, ka iske ana ta gulman ɗan uwanka, ko ana ta mai kaza, ana ta mai kaza. In ka iya da can masu gulman na kai musu nasiha, wani abin da kuke bai dace ko ba haka ba. Amma kar ka zo wuri nai, wani kaga fara ceniya na iske ana ta yi da kai, ana ta yi da kai, su wani da su wani, ashe dare haƙura ta suka yi maka. Kaga yanzu sai ka saya cikin wasu wani wasu wasi. Kuma yanzu duk wanda annan kaga kamar ka ɗebe mai su cikin rayuwar shi, wannan haramun ne, bai dace ba. Yadda mun fahimta, in kana ƙaunar mutum, dan me za ka kai mai abin da ke ɓata mai rai? Dan me za ka kai mai abin da ke ɓata mai rai? In gwani kake can, dan me baka tsayar da wannan? Amma ka zo ka ce mutum wallahi ana ta yi da kai, ana ta kaza, wannan bai dace. In almajirai da su tsakaninsu da malaminsu, da ce ai almajirai wani ba su ko su wani ba su, wannan bai dace. In mawadaci ne tsakanin shi da wani mawadaci, a ce ai ɗayan su Alhaji wani ko jikokin su Alhaji wani ko kaza na su Alhaji wani ba su ɗan, ko in ɓangaren sarauta ne ko in ɓangaren farti ne, a ce ayan farti kaza ba su ƙauna ku kaza kaza, wannan bai dace ba. Sai ku haddasa ƙiyayya tsakanin mutane. Kaga wannan sahabi annabi da ya lura ashe wannan magana da ya kama annabi tana ɓata rayuwar annabi, sai alwashin ba zai ƙara, saboda me? Ba su son ɓacin ran annabi. Allahu akbar. Allah sa mu gane. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Sai fassara kalma qauluhu, zance ne da ya ce kasirfi, ma'ana huska annabi ta canza kasirfi, yanda ka sa asirfi, huwa bi ƙasar sadi al-muhammala, Idan kai kasara da sadun muhmala ba mu'jama ba, in ce mu'jama ta zan dalun, ta zan dadun, amma da an ce muhmala ta zan sadun. Ma'anar shi wa huwa sibgun, wani abu ne na rini, abin da ake rini da shi shine wa huwa sibgun, shine abin rini, ahmaru ja, abin rini ja. Ku zo jan masu rinin wato asu gwada muku shi. Mun fahimta abin da ake sanya ma abin da ake rini, kamar dai ka ɗauke shi garura ma, garura, mun san garura, garura ja, jar garura. Na'am. Yace wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda. Qala Anas dan Malik ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza arada Allah bi 'abdihi khairan, idan Allah yana nuhi ga bawan shi, yana nuhin alheri ga bawansa, ajjala lahul uquba, sai Allah ya gaggauto mai uquba fi duniya, nan duniya. Mun san uquba, azaba daban-daban, damuwa, halin kakani kai, sai Allah ya ta gaggauto mai. Yau iya ta daga wannan bacin rai, akon biye shiga wani, akon biye shiga wani. To Allah yana son mutum da alkhairi ne. Laihukan da kake taima Allah, to ya Allah na taima azaba su da nan duniya, saboda can lahira ba ta da rabo, azaba ba ta da rabo, ka ce ta da nan. Yalla mun fahimta hadisi. To abin da hadisi yake nufi kenan, ka ta laihi, ka ta laihi, sai Allah ya ma azaban laihin nan tun nan duniya. Sakamakon laihin da kai ne a ta gaggauto maka da wannan azaba ta nan duniya. Amma wai za arada Allah bi abdihi sharran, idan Allah yana nuna sharri ga bawa ne, zunubin da yake yi maimako a kama shi da laihinan, a annabi ya ce amsaka anhu bi dhanbihi, sai a riƙe shi da zunubin shi. Yalla mun fahimta, a riƙe shi da zunubi ne, shi na nan gare, komi ba a yi mai azaba da shi, lahiya lau, kuma shi ci shi sha lahiya lau, komi lahiya lau, kuma shi ta aikata tabargaza hau, amma kuma lahiya lau, ko ciwon ka bai yi, kullum in gane mulmulmul, babu wani matsala, kuma shi na aikata tabargaza. Allah ya riƙe shi da zunubi ne, yana nuhin sai can. To shine annabi ya ce amsaka anhu bi dhanbi, sai Allah ya riƙe shi da zunubi ne, kaga hatta yuwafi bihi yawmal qiyamah, sai ya cike mai shi can alkiyama. Kaga kenan ba wanda an ka rage, amma shi mai imani sai a targe mai shi nan laihin da azabar da ake taimaita man laihin nan da ta yi, ana ta da azabtar da shi, ana taimai uquba daban-daban, kake ya mutu da mun babu komi. To shi ko wanda ba haka ba, sai a cike mai duka kwamfile, zunubi ne yana nan kwamfile, sai lahira ta a kama shi da shi. Allah ka kare mu. A gani shi yasa jarabawa ga bawa da ta alkhairi da ta sharri duka gare shi alkhairi ne. Wannan hadisi sahihun, ingantacce ne. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, man zan tira annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna idhamal jazai, ai na daga cikin babban sakamako da bawa yake samu, ma'a izamil bala'i, to tare da girman bala'i ne. In ga ka samu sakamako mai yawa, sakamako mai girma ini na ƙarshe, to ka haɗu da bala'i ne mai girma. Sakamakon nan da aka jarabe ka da jarabawa mai girma, to ita ce ta haifan ma wannan sakamako mai girma. Yalla mun fahimta. Kenan sakamako mai girma alkiyama abin da ke haifar da shi shine bala'i mai girma idan Allah ya jaraba wa nan duniya. Ya ta jaraba ka da abubuwa na ɓacin rai, rashin lahiya, damuwa, ga tanan daban-daban, kuma kana musulmi, to wannan zaka samu sakamako mai girma ne inna alkiyama. Saboda me? Inna izamil jazai ma izamil bala'i. In kaga girman sakamako, to yana tare da girman jarabawa. Annabi ya ce wa inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, idza ahabba qauman, idan yana kaunan mutane yana son su, ibtalahum, yana jaraba su. Allah yana jaraba su. Annabi ya ce famar radiya, duk wanda ya yarda, wannan daga Allah ne, yayi hankuri, falahu rida, zai samu yardar Ubangiji.
Yana da yarda Ubangiji, kaga an kare falahu rida, yana da yarda Ubangiji. Amma wa man sahida, duk wanda ya hushi ya fusata, Allah shi kamata wai ko abin hawa banda kamata Allah shi gidana da Allah, kuma ho garin ga muna ho masu gaza gaza, Allah shi abin da ku fama da shi, Allah shi kaza, sai ga mutun sha ta hushi. To wa za ka ma hushi? Wa hana maka? In baka da gidan ƙwarai hana ma, in baka da abin hawan ƙwarai hana ma, in baka da matan ƙwarai hana ma. Eh, dole na sai an baka, dole sai an baka irin wani. To duk wanda ya hasala ya hushi saboda wai Allah bai yi shi kamar wani ba, shina ta hushi, shina ta tukuɗi. Annabi ya ce falahu sukhut, to wannan yana da hushin Ubangiji. Ke yasa ƴan gunguni dan gungunna da ake kuskure na ha, yanda Allah ya kai hankuri. In kai duk garin gaga ba kowa karatu, in Allah ya ka ci da kyasha da kyar ita hankuri, haka Allah ya so shi ganka. Yalla mun fahimta. Eh, in ka yi kowa adalci cikin ma'aikata, amma kuma abin hawan ƙwarai baka da, kuma ga kana da adalci, kar ka ta tukuɗi a ce adalcin gama ashe ba abin da ke jawo mutum zai talauci, mu wangala bai ko. Ita hankuri, ita hankuri. Eh, zaka cimma daɗi. Ba a son hushi, saboda in kana hushi da Allah ne kake. Kaga mu kana zaune bakin titi ga wani ya to da ya biyo da wata katayen mota, sai ka ta hushi ka ta ɓaci. To da wa kake? Kaga mutane suna ta kwankwasa gidaje, ka ta hushi kana ɓaci, to da wa kake? Kaga hushi wannan kuskure ne. Ina fahimta mu fahimta. To Allah sa mu gane. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Yace wa an Anas, haro dai daga Anas dan Malik. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara mai yarda. Qala Anas dan Malik ya ce kana ibnun li Abi Talhata, ya kasance ɗa ga Abi Talha, ma'ana abin da yake nufi karantar da mu. Abu Talha ya kasance yana da wani ɗa yashtaki, to ɗan yana fama da rashin lahiya. Kar ka ɗauki kalma wannan ta yashtaki ka wassara ta da hadisin da muka buɗe da shi. Ma'ana yashtaki suna kan ƙara, na abin da ake nufi yana fama da rashin lahiya. Saboda shi yaro ne, kaga kan ƙara shi kukan da zai ta yi da kaza da kaza duka shi ne an ka abin nan an ka siffanta da yashtaki, ma'ana yana fama da rashin lahiya. Yalla mun fahimta. Saboda kukan da yake yi kamar kan ƙara ne yake yi da ramuwa ta yi. Kenan zaka fassara shi yashtaki, dan nashi yana fama da rashin lahiya. Fa kharaja Abu Talha, sai Abu Talha ya hita. Fa qubida sabiyu, sai Allah karɓi rayuwar yaro. Wallahi kun ga hadisin ga yana da fiqh da yawa. Mu mai da hankali mu gano abin da hadisin ke karantar da mu. Kuma mu gano ashe shi addinin musulunci da muke gani duk abin da Allah ya jarabe kar ka sikire su. Kuma musamman musamman idan mutum ya dace da mace kirkiyar ta san addini, to ya ji daɗin duniya. Za mu ga ita Ummu Sulaimu nan abin da ƙoƙarin da ta yi domin ya zan karantarwa ga mata. Ɗanta ne, ɗan Abu Talha. To baba ne Abu Talha ya hita, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Mun gani cikin ahkamul janaiz, misali yanzu iya hita shi Abu Talha, iya hita tun sallar subahin bai koma wani lokaci sai da azhar. Ya zaka ya ci abinci, abincin rana kuma ya koma. Iya koma nan, iya tahi bai koma sai kuma da dare. Iya to ci abinci ya kwanta ko shikenan. Kenan kusa rabe in iya tahi wajen annabi yake yi. Yalla mun fahimta. To ya tahi kenan sai Allah ya karɓi rayuwar ɗanai. Kuma wanga ɗa da Allah ya karɓi rayuwa ta yi, Abu Talha ya kasance yana son ɗan gana shi, so mai tsanani, yana son shi. Falamma raja'a Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya komo gida, ƙala sai ce wa matarsa, ma fa'ala ibni, ko kace ma fa'ala ibni, ma fa'ala ibni, me ya faru da ɗana, ko kuma ce ma fa'ala ibni, me ya faru da ɗana, ma'ana abin da yake nuni ya jikin ɗana. Yalla mun fahimta. Yazo ya ce mata ya jiki ne. Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim tace wa hiya ummu sabi, ita ce uwar shi jaririn ga, kuma ita ce uwar Anas dan Malik. Kar ku manta, shi Anas dan Malik baban shi Malik ne, mun fahimta. To da baban shi Ya rasu, sai Abu Talha sai ya armi Ummu Sulaim, ya armi uwa Anas. Yalla mun fahimta. Mun ga issa shi Malik lokacin da Annabi ya hijira ya komo Madina, to shi ko yana cikin jahiliya, shaye-shaye da abubuwan jahiliya. Sai ce a to zama bai same mu ba, tunda Annabi ya komo Madina ai ko tsairuwa za mu yi. Sai ta can ɓangaren ƙasar Sham har Allah ya karɓi rayuwar shi. To bayan rasuwa tai, sai shi wanga Abu Talha, shi ma lokacin nan bai musulunta ba, sai ya turo sako yana son Ummu Salma, Ummu Sulaim, ya ce yana son ta. Sai Ummu Sulaim ta ce mutum kamar ka Abu Talha idan ya nemi arme ba za a ki arme shi ba, sai dai matsala kai kahiri ne, ni musulma, armen mu bashi, armen mu bashi tunda kai kahiri ne. Yace haba ki diba matsayina, ina da kuɗi, ina da zinariya da azurfa, ga gonaki ga kaza. Tace duk babu wannan gaba gare ni, abin da nake so guda ne, shine ka hurta kalmar shahada, da ka zan musulmi shi asadaki na dala ka ban so, komai ban so gare ka. To shi dan akwai hadisin da ya ba da bayani, ya ce wannan lokaci ita ko mahaifiyarsa tana daga cikin mata kaza kaza, ba da siffofi da sauran marauta hadisi yana sun ba da siffarta. Allah ya kaddare shi da shi a son babu yadda iya, kuma Allah ya kaddare shi da shiga addinin musulunci babu yadda iya. Ce to a ana za a yi. Eh, sai zan ce ga zo ka ga annabi, da ka zo wurin annabi ka hurta kalmar shahada shikenan, na za amarya ka za ango. La ilaha illallah. To wannan shine sadakin ta duniya gaba ɗaya kakab, ba taɓa yin sadaki kamar shi. Kalmar shahada shine sadakin ta. Ba kuɗi a gaba gare ta ba, ba dukiya a gaba gare ta ba. Da ya musulunta ce shikenan. Ya hurta kalmar shahada shikenan. Kuma ka diba goyon bayan da Abu Talha ba addini. Shine adda ƙata ya gona ta wanda ake kira Biruha. Wanda da Allah ya sabkar da man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, ya ce ma annabi Allah ya ce mu bashi ramce, kuma lan tanalul birra hatta tunfi'u mimma tuhibbun, ba za ku shiga aljanna sai kun ciyar da abin da kuke so. Ba gona da nake so kamar wannan gona, annabi na miƙar da ita ga hannunka, ka ba da ita inda ka yadda ci. Annabi ya ce ka tai ka raba ma danginka duka wannan, ka ba Allah ramce ne. Kaga shi ya ba da goyon bayan ƙwarai cikin addini. To shi wannan Abu Talha kenan yanzu da ya armi Ummu Sulaim, sai Allah ya kaddare su da samun ɗa, kuma ɗan ga yana cike da buƙatar su, yana tsannin so ne. Ba haushe ga cewa mugun so, wai kana son mutum, wallahi ni bala'i so, mugun so nake. Mugun so ai kuma babu alheri. Allah ya sauka. To yana da matsanancin so da wannan ɗan nasa, kuma gashi Allah ya karɓi rayuwa ta. Falamma raja, a lokacin da ya komo, qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ma fa'ala ibni, me ya faru da ɗana? Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim tace wa hiya ummu sabi, ita ce uwa wannan jinjiri. Qala kenan sai tace mai huwa askanu ma kana. Ma ma'ana huwa askanu ma kana? Tace huwa askanu, ai yanzu ma ya samun sukuni ma kana hiye da yanda yake da. Da Allah yanzu in ni haka mina na sukuni ko ba haka ba, amma yana dan motsi ko, to in aka zare min rayuwata wani lokaci ne sai samun natsuwa ban motsi. To gaji hikimar kenan yanzu ya samun natsuwa fiye da da, inda shi na motsa motsa yanzu. To shi da ho askaru makana ya yi samun sukuni fiye da da. To ka san dubara ta mata, shi yasa ake son mata ta zan ƙwararra. Ba mamaki ya tahi shi sai zuwa cewa mu ingane, sai ta yi mota dubara wadda gwabro bai sai da ta ba, ta yi mai dubara ta shaƙe shi. Ko da an gaji ma fa qarrabat ilaihi al-asha'a, ta kusanto abinci gare shi, fata asha ya ci abinci. Kaga sai batun ina yaro ko har yau kuma summa asaba minha, ta tabka shiri hiye da wanda ta saba yi, ta sanya turare, ta yi kaza, ta yi kaza, sai da ta ja hankali na zuwa gare ta. Falamma faraga, Lokacin da ya ƙara komi, ya ci abinci ya ƙoshi, ya kusanci iyali ne. Qalat, sai ta ce mai, warru sabiyu, warru sabiya, kire makwabta da ƴan uwa ta a binne yaro. Allah ya karɓi amini. Shine warru sabiya, yana a ce a binne yaro. Amma za mu ga sai da ta huɗu wasu kalmomi gare shi. Hadisi na gaba za mu gani. Falamma asbaha Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya waye safiya, ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai zo ra annabi, fa akhbarahu, ya ba annabi labari abin da ya faru. Fa qala, sai annabi ya ce mai, arrastumul laila, ma'ana da dare kun yi an ganci. Arrastumul laila, ma'ana kun kusanci junanku da dare. Qala na'am, Abu Talha ya ce eh. Qala, sai annabi ya ce, Allahumma barik lahuma, Allah sai ya albarka a cikin wannan kwanciyar tasu. Ashe an kai rasuwa tana hana a kusanci juna. Mun fahimta abin da ne? To amma zuwa ne an kai mai rasuwa, rezo ya kumci, ko ba haka ba? Wani ma sai ayi 40, sai shi kamar ma zuwa rasuwa ga da an kai kusanta iyali sai ayi 40. Haramun na ma kusanta iyali shi ke gani. Yana mun fahimta. Gashir da an kai rasuwan na kuma annabi ya ce kun kusanci juna, ya ce eh. Annabi ya ce to Allah sai ya albarka a cikin kwanciyar. Kaga ko na wani fiqhu ne mai zaman kanshi. Eh, ko wannan wani darasi ne mai zaman kai ne. Nan shike nuna maksus sahabbai duk abin da Allah ya kaddara musu shikenan, sun sallama al'amarin su ga Allah. Ya wada ɗanta ya rasu kuma hatta da ta yi abin da za ta jawo hankalin mijinta gare ta. Yalla mun fahimta. Saboda me duka wannan cikin biyayya aure ta kwanta san mai hankali, ta nuna mai Allah ne ya ba kuma ya karɓi abin shi, kamar da za mu gani gaba. Na'am. Fawala abin nan fawalatu gulaman, sai ta aihi yaro. Kaga kwanciyar da ba an kai sai an samu ciki. Ta aihi yaro. Fa qala li Abu Talha, ya ce sai Abu Talha ya ce mini, ihmilhu, dokashi, hatta ta'ti bihin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haka zo wura annabi da shi. Wa ba'asa ma'ahu, sai an ka tura tare da wannan jariri tamratin, an ka tura da bino tare da wannan jariri. Faqala, sai annabi ya ce da ya ga abin nan Anas dan Malik yana ɗauke da ƙane ne yana jariri, sai annabi ya tambaya, amma ahu shay'un, tare da wannan jaririn akwai wani abu? Qala na'am, an ce eh annabi, tamaratun, akwai dabino, mun zo da dabino. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya riƙe wannan dabino. Fa madagaha, ya tattamna shi. Summa akhadhaha, sai annabi ya hiddo shi min fihi, daga baki ne. Kenan ku riba ya tattamne shi, sai annabi ya kuma hiddo wannan dabino daga bakinsa. Faja'alaha, sai annabi ya sayya wannan dabino fi fiyi sabi, cikin baki yaro. Mun fahimta ko? In ba san ma abin da ake nuhi da atamna dabino a sa ga baki yaro ba, shine Anas dan Malik ya ce summa tahannakahu, shine at-tahannuk. Ka tamna abaka sa ga yaro lokacin da an ka aihe yaro, shine at-tahannuk. Eh, annabi ke ne mai at-tahannuk. Wa sammahu Abdullahi, sai annabi ya suna mai Abdullahi, shi jariri. Muttafaqun alaihi, wanda hadisi Bukhari da Muslim. Kaga ko nan mun samu fiqhu, ashe an ka aihe yaro, farko abin da ake so ya diga a cikin makoshin shi menene? Dabino ko zuma. Wasu ce in babu ma zuma, ruwan zamzam, duk yana ƙarfafa jiki yaro. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, abin rawahu al-Bukhari, wa fi riwayat lil-Bukhari, kai a cikin riwayat Imam al-Bukhari, qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna ƙarshen hadisi sai ya ce fa qala rajul, wani mutum ya faɗa gare shi min al-ansar, cikin mutanen Madina, ya ce fara'aitu tis'ata auladin, na ga ɗiya ɗai ɗai har ɗiya tara, kulluhum dukkaninsu qad qara'ul qur'ana, sun karance alqur'ani, sun hardace, sun san ma'ana tai. Ya'ani duka yana nufin waɗanga ɗiya min auladi Abdullahi al-mauludi, ɗiyan Abdullahi gana al-mauludi wanda an ka aiwa, saboda addu'ar da annabi yi ya ce Allah sa mai albarka. Kadiba alarmomi da an samu.
Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin riwayat Imam Muslim, mata Ibnu li Abi Talha min Ummi Sulaim. Dan Abu Talha ya rasu na ɓangaren Ummu Sulaim, kenan ba mace guda ɗaya gare shi. Shi yasa ya ce na ɓangaren Ummu Sulaim. Faqalat li ahlihi, wata ruwaya sai ta ce mutanen gida, kenan za mu ga zancen da wancan hadisi bai kawo mana bai rago abubuwan da sun ka faru, tunda ai cikin gida ne, kuma za ta ce mutanen gida kun ji kun ji, tunda yaron ga yaron kar wanda ya faɗa mu wani kaza kaza kaza, ko ba haka ba? An kai mai wanka, an shirya shi, an kai mai likafani, an kai mai komi, sai ta ce mutanen gida kan wanda ya suke faɗa mu Abu Talha. Shine faqalat li ahliha, sai ta faɗa da mutanen gidan, tace la tuhaddisu Aba Talhata, kar ku sake ku labarta ma Abu Talha bibinihi, na labarin ɗanai, kowa ce ta kame bakinta, kowa ya kame baki ne, hatta akuna ana uhaddisuhu, har ya kasance ni ce ke labarta mishi, kenan har ya kasance ba zai ji labari ga kowa ba sai ga wa? Sai gare ni. Na'am. Faja'a Abu Talha ko ya zo, fa qarrabat ilayhi al'asha'a, ta kusanto mai abinci, fa akala yatti, wa shariba ya sha ruwa, summa tasanna'at lahu, sai ta aikata gare shi ahsana ma kanat tasanna'u, yada yanda ta kasance tana aikatawa qabla zalika, gabanin haka. Kenan ta tabka shi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, wanda ba wanda sani sai masu mata. Fa waqa'a biha, hayya abka akanta, ma'ana kusance ta. Falamma an ra'at annahu qad shabi'a, lokacin da ta ga cewa Abu Talha hankalin shi ya kwanta, ya ci abinci ya koshi, wa asaba minha, kuma gashi har ya kusance ta, hankalin shi ya kwanta, qalat, sai ta ce mishi ya Aba Talha, kaga cikin hikima, magana mai daɗi mai tsayi, ta ce ya Aba Talha, ba ta ce ya kaiwa ne, ba ta kira sunan shi ba iri yanda matan wasu ke yi, diba dawi kai, diba Tanko kai, iri-iri, babu diba an dullo kai, ai ka san babu itace, babu basira. Miji ba a kiran suna ne ƙarara, ki mai kinaya, in malami ce, in malami ke malam, in Alhaji ne ce Alhaji, ko ba haka ba? In kaza ne ke ce kaza, ko ce Ustaz, ko ba haka ba? Suna mai daɗi, amma suna ne ƙarara bai ba na gani. To shine tace ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, ara aita, shin kana ganin law anna qauman, da a ce wasu mutane a aru ariyatahum, sun ba da aron kayansu na aro, shine a aru ariyatahum, sun ba da aron kayansu ahla baitin, mutanen wani gida, ma'ana kayansu na aro sun ara wa mutanen wani gida. Fa talabu ariyatahum, sai sun ka nemi kayansu na aro a wuri waɗancan mutane da sun ka ara ma. Alahum ayyamna'uhum, shin ya dace su wanda an ka ara ma su hana? Kun fahimci wannan? Ya dace su hana kayansu, kayan da an ka ara musu? Qala Abu Talha ya ce la, a'a, wannan ai bai dace ba. Kaga hawa zai yayi, bai dace, ai wannan zalunci ne, zalunci ne wannan. Faqala, ta ce mai fahatasib ibnaka, to nemi ladan ɗanka, nemi ladan ɗanka. Eh, istirja'i ka nemi, kaga fahatasib ibnaka, Allahumma ajirni fi musibati kenan wa akhlifni alayka, shine nemi ladan ɗanka. Ƙala wani na bar labari ya ce ƙala ɗan Anas ya ce fagadaba, ko da aje Abu Talha ya hasala, wannan zance da aka yi wa Abu Talha ya hasala, ya hasala da wannan zance, shine faghadiba, Abu Talha ya hasala. Thumma qala, sai ya ce mata taraktini, kuma kinki ƙyale ni, hatta idza takhallattu, sai da ni garwayu da janaba, sai da ni kusance ki, summa akhbartini bibini, sannan sai kinka labarta min labarin ɗana, mana sai kinka barni na garwayu na tuɗayu da janaba, sai ki labarta min abin da ya faru da ɗana. Fanɓalaka, sai kama hayya ya tahi.
Hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da zora annabi shi Abu Talha. Fa akhbarahu, yabba annabi labari bima kana, da abin da ya faru. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗa gare shi ya ce barakallahu fi lailatikuma, Allah ya sanya muku albarka a cikin darenku. Qala na'am, qala haro marwacin hadisi Anas dan Malik ya ce fa hamalat, sai ko ma'aifiyarsa kenan ta ɗauki ciki. Qala haro Anas ya ce wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kenan daga cikin al'ada annabi, ku fahimci, ya kasance daga cikin al'ada annabi fi safarin, cikin balaguran da yake yi, hiya ma'ahu, ko da yaushe tana tare da annabi. Allahu akbar. Kenan hatta jihadin da ake hita, Ummu Sulaim tana hita jihadi. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin al'ada tai, idza atal Madina, yayin da ya zo ma Madina, kenan an hito daga inda an ka tai, annabi ya zo ma Madina min safarihi, daga balaguro nai, la yatruquha turuqan. Ma ma'ana la yatruquha turuqan? Ma'ana annabi bai shiga Madina da dare. Shine duk karkarin da ake, misali da an ga tahiya ta taho za a kusa kai Madina, to ƙara ƙwazo ne ake yi, ƙara ƙwazo ne ake yi. Mun fahimta ko? Saboda mi annabi bai so ya yi shigowar dare cikin gari. Ya za ka iske mutane ma za kuwa gaishe ka, ya za su yi? Wannan na daga cikin sunna annabi, iya zaka sai ya fara da masallaci shi raka'a biyu saboda ya jira masu gayar da shi. To kuma wannan sunna ce mun gani cikin karatun baya. Yanzu misali ko kai balaguro ka tsaye wani ƙasa ka komo, eh akwai masallacin kusa wajen kai raka'a biyu ka wuce ka gida. Sunna ce. Ba in ba mai wanda za ka ya gaishe ka dai ka yi dai raka'a biyu ka tayi. Mun fahimta ko? Eh, saboda ka dace da sunna. Ka gani. Qala yaqulu Abu Talha, to kuma gashi yanzu an kusa kai Madina. Shi ko annabi daga cikin al'ada tai la yatruquha turuqan, bai shigowa Madina da dare. Fada nau min al-Madina, kuma gashi ayo kusa da Madina. Kar ku manta ta Ummu Sulaima tana da ciki. Fa daraba hal makhadu, sai na'ura ta zo mata. Fa ajaa hal makhadu ila jiz'in nakhla, sai ciyon naƙuda ya zo mata gab da kututturan dabino. To ita ma yanzu fa daraba hal makhadu, shine makhadu shine naƙuda, sai naƙuda ta zo mata. Fa hatas abin nan fa tasaba alaiha Abu Talha. Don wanda an sa mai gadon shine Abu Talha. Kaga annabi sai ya ce to kai Abu Talha ka tsaya kai gadon matarka. Ba a tsaya ayari gaba ɗaya saboda mu za mu wuce. Kai Abu Talha ka tsaya kai gadon iyalinka. Yalla mun fahimta. To bari ku ji addu'a ta waliyai. Ga mace na da ciki, naƙuda dai, mun san dai naƙuda. Mun san naƙuda. Mun san naƙuda. Muna jin labarin ta dai ko? Na, to Abu Talha gashi an bar shi ya tsaya jiran mata ta, ya tsaya garinta. Wan talaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga ko annabi ta zashi ko ba haka ba? Wan talaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kama hayya ya tahi kenan da ragowar sahabbai. Qala marwacin hadisi da haro Anas dan Malik ya ce ya qulu Abu Talha, sai Abu Talha ko ya daga hannu ya ce innaka la ta'lam, Allah ka sani ya rabbi, ya Ubangiji, shine innaka la ta'lamu ya rabbi, ya Ubangiji ka sani annahu yu'jibuni, abin yana burge ni, ina jin daɗi, an akhruja ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza kharaja, in fita tare da annabi idza kharaja, lokacin zai hita, ina jin daɗi a ganin dai tare da annabi zai hita. Wa idza adkhala, haka idan annabi zai shigowa abin nan, wa adkhula ma'ahu, kuma in shigo tare da annabi idza dakhala, yanda ya shigo, ina jin daɗin haka ya annabi Allah. Wa qad haqiqa tabastu bima tara, gashi ya Ubangiji an tsare ni, ko gashi na tsaya hoko da abin da kake gani, ma'ana kenan ga abin da ya tsaye da ni ya Ubangiji, ka gani ga annabi can zai shiga Madina, ni ko ga na tsaya gadin matata ya annabi Allah. Wannan ho addu'a ce yake yi ho. To me naƙuda tana ina? Taqulu Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim tace ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, naƙuda ta doke abin da ke ji ban shi, in talik tahi kawai, Fantalaqana, ya ce ko mun kamo hayya mun taho. Wa daraba hal makhadu hina qadimna, naƙuda ba zo mata ba sai da mun ga zo garin Madina. Yalla kun fahimta hadisin. Naƙuda ta doke, yanzu Aba Talha da shi da mata tai sun ka kamo hayya sun ka taho. Wa daraba hal makhadu, sai naƙuda ta zo mata hina qadima, lokacin sun zo Madina. Kenan naƙuda ta cire sai da sun zo Madina sai ta komo. Fa waladat gulaman, sai ta aihida. Fa qalat li, sai ta ce mini, ni wa kenan? Anas, yawa. Sai ta ce mini ummi, mahaifiya za ta ce mini, ya Anas, ya kai Anas, la yurdi'uhu ahadun, ba wata ɗaya wadda za ta sha da wannan jinjiri hatta ta ga zuwa bihi ala Rasulullah sallam, sai ka ya sauko ka ta da shura annabi. Falamma asbaha, lokacin da an kawai sahiya, ihtamaltuhu, sai na ɗauki wannan ɗa, wannan ƙanina kenan, fan talaqtu bihi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitta da shura annabi. Wa zakara tamamul hadis, sai an bata mana cikin hadisi. Menene cikin hadisi? Annabi ya ce an zo da shi da mi da mi an ka zo kaza kaza, duka dai bayani. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa, afwan, Allah ya ƙara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam lalle kala ya ce, laysa shadidu bisur'ati. Annabi ya ce ba shi ba ne mai ƙarhi mai taka da mutane, ba da kayar da mutane ake gane ƙarhi ba. Mai ta ɗaukan mutane shi kaso, annabi ya ce ba ne, ba shi ba ne mai ƙarhi. Laysa shadidu bisur'a, ba shi ba ne mai ƙarhi mai ta kayar da mutane. Innama shadidu, wanda ake kira mai ƙarhi wurin Allah, alladhi yamliku nafsahu, wanda ke mallakar ransa inda al-ghadabi, lokacin da ya fusata. An bata mai rai, an fusata shi, zai ɗaukan mataki, sai a zaka a hankunta da shi a cewa na hankuri ce ta shikenan ba matsala. To wannan shine mai ƙarfi wurin Allah, ko da ko dan siriri ne, shine mai ƙarfi wurin Allah. Amma duk girman mutum iya zan bai iya mallakar ransa kuma ba mai ƙarfi ba ne. Sai dai kuma nan mu sani, hushi ya kasu gida biyu. Hushi ya kasu gida biyu. Hushi wanda za a ɓata ma rai, wanda za a ɓata min rai, to shine hadisi yake magana. Ai ma ba daidai ba, kai mi, kai hankuri. Amma sai an ka soki addinin Allah, an ka yi ta'annuti ga annabi, nan wannan fushi ibada ce, Allah na son shi. Yalla mun fahimta. Kabura maqatan inda Allahi wa inda allazina amanu. Hushi ya girmama a wurin Allah, haka a wurin masu imani. Lokacin da ake sabon Ubangiji, ka ji rayuwarka baka jin daɗi. Ba wai jin daɗi za ka yi, a rayuwarka ka kasa jin daɗi, ka samu ɓacin rai ana sabon Ubangiji. Wannan imani ne. Amma ka auna rayuwarka yanzu, mu auna rayukanmu, so nawa rayukanmu suke ɓaci yayin da muka ana sabon Allah. So nawa rayukan muke ɓaci yayin da mun ga ana gina gina wurare na sabon Allah. Wani ba abin da ya sha mai kai, sai dai ya ce kai masha Allah, ana ta gyara mana gari ho, masha Allah, kaga kaza kin can da an kai. Yanzu wurin wasu can da an kai, wani shi ya ganin an ƙawata gari. Wayewa ce, maimako ya kamata mu rayuwar mu ta ɓaci, saboda ba wurin alkhairi ba ne an kai. Wasa ba ta, babu alheri ta da wasa. Babu alheri ta da wasa. Inda wani katabaran makaranta ne ko masallaci an sai mu ji daɗi. Amma wurin wasa da ai ina jin daɗi yake. A gani. Amma ana yi wurare ne ga mutane suna ta jin daɗi. To wannan kuskure ne. Rayuwarka ta ɓaci lokacin da ana gina wurin sabon Allah, lokacin da ga mutane na sabon Allah. Amma idan kuma kai ne an kama ba daidai ba ɓangaren ka, sai ka yi hankuri, kai ne hadisi yake magana nan. Akwai sarwa ko? To, lokaci ya riga yayi, dama ana cikin babu sabar, sai ku yi hankuri da zahi. Eh? Akwai kalma? Na'am, to ya ce as-sur'atu, ma ma'ana as-sur'atu? Bi dammi sadi, da yamma sadun damma, wa fatahi ra'i, da yamma ra'un fataha. Wa asluhu, asali ita wannan kalma inda al-arabi, a wurin larabu, mai yasra'u an-nasa kasiran, mai kayar da mutane da yawa. Ya doka ya hisga ya kasuwa. To shine ita kalmar take ne asalin kalmar. To annabi ya ce ba mai ƙarfi ba ne mai takar da mutane, mai ƙarfi shine mai mallakar ransa lokacin da an fusata shi, amma ba lokacin da ake saban Allah ba. Lokacin da ake saban Allah dama so ake ka fusata. Dama haka annabi ya kasa mutane gida uku. Amara aminkum munkaran Falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisani, fa lam yastati fa bi qalbi. Ka kyamaci wannan, wa zalika adhafu al-iman. Abin mu karanta dai, Allah ba mu lada, kusuri Allah gafarta mana, ibe cikin zuciyoyin bayan sa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, masu nufi wannan ƙasar da ta'addanci da sharri, ya Allah, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su, Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Ya Allah, duk masu makirci akan wannan ƙasa, akan wannan ƙasashen namu na Afirka na musulmi, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Allah ka darkake su darkakewa, Allah ka dammara su dammarawa, Allah ka yi musu irin da kai ma Adawa, Allah ka yi musu irin da kai ma Samudawa, Allah ka yi musu irin da kai ma Ashabul Fil, Allah ka darkake in ma shirwa ne kuma Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka halakar da su, ka yi musu irin da kai ma Fir'aunu. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.